Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 30.
Umma kayanta ta shigar cikin ɗaki ta yi shiru a ciki, a nan dai aka kai mata tuwon dawarta miyar kuɓewa ɗanya ta hau zilliƙar abinta. Washegarin kafin ka ce me zance ya cika ƙauyen Hajiya Barira an mata saki uku. Ni kuwa Najila, a daren tare muka yi bacci da Jawad ina ƙirjinsa na sha latse-latse ranar. Da asuba Kadada tana ta kirana na ƙi ɗagawa har Jawad ya ce ki ɗaga ko ba lafiya ba. Na ɗaga, ina ɗagawa ta ce ke ki taho gidan Ummiya, Daddy ya rasu fa. Ji na yi kamar an buga min guduma na ce me? Daddy aka ce dalla. Ta ƙarasa da kuka, jiya cikin dare ya fara ciwon ciki kafin mu tafi kai shi asibiti ya rasu. Allah da gaske nake miki Kadada tana ta kuka ta kashe waya. Jawad ya ji komai a kunnensa ya ce subhanallahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji ƙansa. Kuka na saki na miƙe ya riƙe ni ya ce ki bari mu yi sallah sai mu tafi. Ummiya dai babu bakin magana tana ta kuka. Kadada ce ta dinga kiran 'yan uwa a waya har dangin Daddy ta kira ta wayar Ummiya ta faɗa musu. Da asubar sai gashi maƙwabta da abokanan arziki har sun cika gida. Ta hantsi a lokacin ta taho ba tsoro, Baba ne ya sa direba ya kawo ta kafin shi ma ya zo. Ni ma muna idar da sallah gari ya yi sha muka shirya Jawad ya tada mota muka tafi gidan Ummiya. Mutane an cika danƙam. 'Yan uwansa sun zo har an haɗa shi. Na masa addu'a ina hawaye aka tafi da shi makwancinsa. Daddy mutumin kirki ne bai da zafi, bai taɓa haihuwa ba Ummiya ce ma sai an yi zaton ciki ne da ita sai a ga ba ciki ashe. An ji mutuwar ya yi jama'a, iyayen Ummiya ne kawai suka zo banda 'yan gidan Gwamma ta ce babu mai zuwa tun da su Kadada suka shiga musulunci da sa hannun Ummiya. Da Jawad aka yi jana'izar Daddy ya shigo ciki zai yi wa Ummiya ta'aziyya tana can ciki. Na ce Ummiya Jawad ya zo da shi aka kai Daddy. Tana hawaye ta ce ai dai ya shigo ba zan iya tashi daga gadon nan ba. Iyayen Ummiya suna ta lallaɓa ta suna kwantar mata da hankali. Kowa ya zo da nasiharsa. Baba ma ya zo ya yi tasa, iyayenta suka ce tana gama takaba za mu zo mu tafi da ita ma. Baba a ransa ya ce ko kun je da ita zan dawo ne ina nan. Tashi na yi na shigo da Jawad har cikin uwarɗaki. Ummiya sanye da hijab a kwance tana ta kuka sai ka ce 'yar yarinya. Jawad ya tsuguna a gaban gadon Ummiya tare da gaisa ta ya ce Allah ya ƙara haƙuri. Ummiya ta ɗan yi ƙoƙarin saita kanta ta ce har ka iya zuwa daga can? Jawad ya ce eh ai a jirgi ne. An gode, idan an yi sadakar bakwai ka zo ka tafi da ita. Kadada tana gefe sabon musulunci inda ka san ta shekara ba ta yi bacci ba. Kowa ya zo sai ya ji jiya ba ta yi bacci ba. Mata 'yan unguwa suka ce sauƙinta ma da 'ya a gaban Maman Najila sai su yi zamansu tare. Kadada tana wajen ta ce ai ni ce ni ma ba mazauniya ba ce amarya ce ni fa da aure na jiya aka ɗaura. Suka ce Allahu akbar, to Allah ya ba da zaman lafiya shi kuma Allah ya masa rahama. Kadada ta ce amin. Lagos za a kai ni. Maman Ummiya ta gallawa Kadada harara ta yi shiru. Jawad dai yana ji an ce idan an yi sadakar bakwai mu tafi sai godiya. Na san ya ce zai wuce ya ajiye kuɗaɗe. Na fito tare da shi a tsakar gida ya ce zan wuce Lagos sai na zo ranar 3. Na ce to. Ya ce an jima su Hafiz za su zo da su Faruk. Na ce to Allah ya tsare. Na ce ka kawo min kaya kala biyu ka tafi da wancan aka ɗebo min wasu a can Lagos sai ka taho min da su. Na gidan Baba kuma na ba wa ta hantsi su duka ukun kar ka ga babu su. Alright ya ce ya min Allah ya ƙara haƙuri ya koma ƙofar gida aka ci gaba da zaman makoki da shi. Ashe bai tafi ba har azahar sannan ya je hotel ya ci abinci ya yi wanka da sallah.
Ya yi shirin komawa Lagos tunda yanzu ya ji gar zan koma, bai da damuwa. Haka ya aiko min da kayan da na ce ya tattara sauran ya tafi da su. Yana zuwa su Hafiz ba su taho ba, ya ce su bari kawai sai gobe da sassafe. Yana shiga ciki su Minat suka taho da gudu, yaya ya daina zaman gida. Ya zaci tashi suke amma sai tambaya suke, yaya ina anti? Yaya antin bata dawo ba? Ya ce anti an mata mutuwa, babanta ya rasu. Asma'u da Nawwara za su bi su Hafiz gobe su je ta'aziyya. Suka ce Allah ya ji kansa. Nawwara an yi laushi an ji duka, kuma har yanzu Jawad baya sakar musu fuska ita da Asma'u da Walid. Abin yana damun su, banda Walid da ya shiga harkar su. Uzurinsa yake, ya ce ba ruwansa da sabgar kowa, kar wanda ya shiga tasa shi ma. Washegari Hafiz, Asma'u, Nawwara da Ahmad da Sadiq wani ɗan matashi bai da girma sosai, sai Asif da Faruk sun zo gaisuwa, mazan ma da su aka yini a ƙofar gida. Matan suna wajena. Kakar Jawad Aisha a waya ta kira ni na haɗa ta da Ummiya ta mata ta'aziyya. Sai yamma suka tafi. Ranar sadakar uku Abba ya zo. Na yi mamaki don ban zaci ganinsa ba lokacin Ummiya ta wartsake ta ɗauki dangana. Ranar Jawad ya dawo shi ma tare da Abba suka koma. Abba a nan ya ba wa Jawad labarin rabuwarsu da Umma. Bai ce zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita ba. Jawad shi daɗi ma ya ji, ya ce Allah ya sa kar ta taɓa dawowa ma. Jawad da ya koma gida ya faɗa wa su Hafiz an saki Umma. Minat tana tare da littafinta a ƙasa zaune ta miƙe tare da ƙwalla ƙara ta saki waƙar Afiyodo rara rara so God so good. Wai so good take so za ta ce saboda yarinya ce wata rana tana gwarancinta. Dariya suka dinga yi. Kowa ya ji sai ya ce Allah ya ƙara, har 'yan aiki kowa ya ce in Allah ya yarda ba za ta koma ba. Mu kuwa da Kadada duk rashin da aka yi Ummiya tana tuna mana tsumin nan sai mun sha dole ni da Kadada, saboda iyayen Faruk sun ce a sa musu ranar ɗaukan amarya saboda rashi aka ce sati 2 tunda ba wani abu za a yi ba. Suka ce sun yi lefe su a bar shi a can ko a kawo. Ummiya ta ce su bar shi a gidanta saboda kar a yi ta wahala da nisa. Yau ta kama ranar 7. Jawad ya zo amma ya ce na bari sai ranar da za a kawo Kadada mu taho da 'yan ɗaukar amarya tunda ba daɗewa za a yi ba. Ummiya ta ji daɗi da ya yi wannan karar. Kaya ya kawo min masu tsada wanda zan sa ranar da zan dawo, set guda takalmi da jaka da mayafi. Sai na amarya Kadada nata daban ita ma aka bata. An riga an yi 7. Kowa ya watse daga ni sai ta hantsi Ummiya Kadada sai maman Ummiya da ta ce ita a nan za ta zauna sai bayan wata ɗaya za ta koma saboda ta rage wa 'yarta kewa. Kadada da ni gyaran jiki muke zuwa. Kadada ana son gyaran jiki ana jin kunyar Ummiya. Wai an yi mutuwa kullum in za mu tafi sai ta ce ba don dole ba gyaran jikin ba za ana cikin raɗaɗin mutuwa ya zan yi mu je. Aka ba mu mayuka na musamman, maman Mujahid mai kayan mata ta ba mu wanda za mu dinga shafawa da wanda za mu dinga wanka, ga gyara da tsumi ana mana. Fatar mu sai ƙamshi take da sheƙi. Kadada ta ga ta yi kyau ta wani canja ta ƙara haske ta zuba kyau, mu kanmu wata rana sai mu yi ta kallon kanmu. Kadada ta yi kyau gashi ina ta koya mata kwalliya da sauransu. Dama sun iya karatunsu kaɗan na addini ma ana musu a gida kafin komai ya lafa a sa su a makaranta. Abba kuwa da yamma yana zaune tare da 'yan yaransa sai suka ji sallamar Hajara.
Ƙawar Umma tare da 'yarta Safina mai son Jawad. Amsawa suka yi. Hajiya Hajara ta zauna, bayan sun gaisa ta ce, "Ashe haka abu ya faru, ba mu sani ba sai shekaran jiya Barira ta bugo min waya wai tana ƙauye ma. Wannan abu bai yi daɗi ba, gashi igiyoyi duka sun ƙare." Abba ya ce, "Ya za a yi, ƙaddara ce." Hajiya Hajara ta ce, "To ai ƙawar tamu ce ba ta da kirki. Ba ka yi dace ba Alhaji Nasir. Yanzu kuma haka kake zaune?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Subhanallahi, abu bai daɗi ba. Ai ba ka yi ta zama haka ba, babban mutum da kai, mutumin kirki, gashi kai ba ka son haihuwa." Abba ya ce, "Ai ni yanzu na daina katsalandan a lamarin Ubangiji, na baya ma Allah ya yafe min, yaran nan ma yaran ɗan uwana nake jin haushin kasa riƙe su da na yi, kuma duk Barira ce ta jawo mini." Hajiya Hajara ta ce, "Yo ai ga ta ta tafi, ita ma tana son su ta bar su. Yanzu ni dai in za ka bi shawara, ga 'yata Safina budurwa ce amma ka ga da hankalinta, shekararta 34. Na ce bari na zo, idan ka amince wallahi na baka ita, ta yarda kuma tana son ka, za ta aure ka tsakani da Allah." Abba ya saci kallon Safina ya ganta haɗaɗɗiyar gaske, 'yan mata kuma. Ya tuno Umma a ransa ya ce, "Ke guzumar banza kauce." Ya ce, "Idan ta amince na yarda, insha Allahu zan turo manya." Hajiya Hajara ta yi ta murna 'yarta ta more. Safina a ranta ta ce, "Gwara ma ka auri babba ya fi hankali a kan yaran nan marasa mutunci." Bayan sun tafi Abba ya kira Jawad ya faɗa masa gashi gashi. Jawad ya ce, "Alhamdulillah, dara ta ci gida," a ransa, a fili kuma ya ce, "Ai Abba ta yi a kai kuɗi kawai, zan je na ba wa Malam Garba na ƙauye su kai komai da ake na budurwa, zan yi komai har lefe." Ai kuwa ba a fi kwana 2 ba aka kai kuɗin auren Safina. Abba ya fara zuwa zance abinsa yana rawar ƙafa. Safina har girki ake shirya masa ana tsarin biki, wai za ta yi dinner kuma dole zai je. Ya ce ba matsala zai je, yana ta rawar ƙafa. Tun Umma ba ta yi sati 2 ba a ƙauye ba, ita tana can ta saki baki miji na jiranta. A can kuwa ɓangaren su Ummiya, Dadi ya yi sati ɗaya da rasuwa Baba ya kawo kayan abinci ya jibge wa Ummiya. Ba abin da babu, haka Jawad ya kawo tun ranar 7. Faruk ma haka, banda sauran abokan Dadi su ma. Bayan sati 2 ana gobe ɗaukan amarya, Ummiya ta hana ta hantsi ba za a kai amarya da ita ba. An yi mutuwa, ta bari sai nan gaba sai ta je ganin gida. Mun yi kyau, mun sha gyara sosai da sosai, an kashe mana kuɗi matuƙa. Washegari dangin Faruk mata biyar suka iso cikin gida. Cikin gida da shiga ta alfarma har da goma ta arziki suka haɗo wa Ummiya. Ba ruwansu 'yan mutunci da su har da ƙanwar Faruk Na'ima. Lokacin ba ma gidan, muna gidan Baba a can muka yi wanka. Bayan mun ci abinci muka shirya cikin sababbin kayan da Jawad ya kawo. Nawa wani lace ne haɗaɗɗe white and golden. Takalmi da jakata da mayafi duk golden. Ita ma kuma amarya material ne na ubansu, riga da siket haɗaɗɗu, ta yi kyau. Gashinmu ya sha gyara, mun sha lalle, ta hantsi tana ta haɗa mana kaya muka gama muka fito. Matan Baba sun haƙura sun daina mana kallon banza har da yi mana nasiha su biyun. Baba ma ya yi mana nasiha ya ce mu koma mu zauna za su zo nan su ɗauke mu. Dama already ma Ummiya sun mana faɗansu. Sai ƙarfe 5 na yamma suka zo gidan Baba, sai guɗa suke yi za su tafi da Kadada. Tunda ni ma a cikin 'yan kai amarya nake, ta hantsi ta lallaɓo ta raɗa wa Kadada a kunne, sai a ɗauki dangana a sa a cikin zuciya. Kadada ta mintsine ta, an faɗi dangana. Fita muka yi, amarya an sha lulluɓi a ka.
Aka sa ta a mota muka shiga sai airport ta hantsi dai gidan Ummiya ta koma. Kadada ganin gari ɗaya muke ko kuka har muka shiga jirgi. Kadada tana kusa da ni ta leƙo ta ce mu kam sai gidan Dangana. Dariya na yi na ce yau da kanki. Muna isa Lagos Kadada har da cewa mun zo garin albarka, garin da babu Faruk ba gari ba. Muka sauko ta fito kawai na ga Jawad a airport yana jira na. Ko kunya yana gani na ya zo ya rungume ni ana ta kallon mu. Hannunsa na ja ya ce ina amaryar, na ce ga ta can a tsakiyarsu. Motar Jawad aka sa ta tare da Na'ima, sauran suka shiga ɗaya motar. Gaban mota na shiga Jawad ke driving muka wuce gidan iyayen Faruk kusa da unguwar su Abba. Na ce amarya ga gidan surukanki ba nisa da gidan Abba. Kadada ta leƙo ta mayafi ta ce mu ga gidan. Muna ta dariya na ce ba a zo ba tukun. Ta ce to alhamdulillah tunda an ce Umma ba ta gidan kafin a kawo amarya sai na shiga gidan na wanko ƙazantar Umma ba. Ke amarya fa ba ta magana. Sai lokacin na tuna ta ce au. Ta kalli Na'ima ƙanwar ango da take dariya ta ce mantawa na yi kar ki faɗa. Kin ji Na'ima? Ta ce to tana dariya. Sai da aka zo gidan surukai sannan aka yi fakin har cikin gida, haɗaɗɗen gida na masu hali. Binta Shuga aka nutsu aka shigar da ita har cikin wani tangamemen falo na alfarma. Maman Faruk ce zaune ita da danginta suka karɓe mu da fara'a aka zaunar da Kadada a ƙasa suka mata nasiha daidai gwargwado aka kira suruki Ibrahim Dangana shi ma ya shigo ya zauna can gefe ya yi ‘yar nasiharsa sannan ya sa albarka ya ce a je a kai ta ɗakinta. Muka sake fitowa aka wuce gidan Binta Shuga. Shashsheƙar kukan Kadada muka ji. Jawad ya yi dariya a ransa ya ce ga mutumin ya tsumu ranɗanɗan yake yanzu. Ga shi ya san mata. A fili ya ce sorry Binta Shuga, Allah ya kawo ki, Allah ya kawo ciki da goyo. Ina dariya na ce Hajiya Binta Shuga ga zaƙi ga ja. To ai shi kenan in banda abinki ga ni ga ki. Kadada da masifa ta ce ba na son wulaƙanci faratam ki ci gaba ki ce min wani ga zaƙi yanzu da a gaban Faruk kika faɗa fa shi kenan kin ja min salalan da babu gari. Jawad yana ji sai dai ya yi murmushi yana driving. Na'ima ta ce to fa amarya da masifa yi haƙuri tsokanar ki take yi. Yaya Faruk ma mai haƙuri. Kadada ta ce ai kya ce haka mana tunda ɗan uwanki ne baki san shi ba ne a gida yake zare muku ido. Jawad yau ya ga amaryar Maguzawa a duniya ya yi dariya kamar me. Na'ima ma sai dariya take tunda dai ta ji an ce sabon tuba ce shi ya sa ba ta ji komai ba. Najila ta ce ke Na'ima ice ko kin taho da kuɗi ba zan ba ku amarya ba sai kun ba da kuɗin buɗar kai. A to ko Jawad ya tafi da ni gidansa cewar Kadada. Jawad ya ce wa ai yau ko hatsari kika yi sai kin kwana ɗakinki ballantana akan kuɗin buɗar kai. Kada Allah ya sa ku buɗe kan angon ya zo ya buɗe abinsa. Muna zuwa estate ɗin su Kadada gaskiya ya haɗu matuƙa musamman gidan ya tsaru masha Allah. Ba abin da babu da motocin Faruk uku a ciki ya sha flowers. Kadada bata kalli gida ba wai kuka take yi. Na ce wai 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 haɗuwa wannan gida haka subhanallahi. Sai ga amarya ta ce ki dinga faɗa min menene da menene an zo ashe. Na'ima tana dariya ta ce ga shi mun wuce parking space. Kadada ta ce kai kai ni ku rabu da ni ta shuka ta na tuna. Ta ci gaba da kukanta har da yi min habaici wata kuwa ba ta yi ba an yi asarar an matsu da miji mu kuwa gashi ana ganin mu ne ba mu da kunya ashe mu ne da kunya tunda na tuna uwata na yi kuka. Sauran dangin Faruk daga baya suka zo ganin amarya da gida. Gidan Kadada part biyu ne Da nasa da nata, sai ɗakin mai gadi a jikin gate. Sama da ƙasa gidan ya yi kyau, ya zuba furniture.